Amaryar Maɗagwal.
Tsakani da Allah ni zan bar Allah, ni zan bar aiki ɗin nan ne fa gaskiya. Tsakani da Allah ba kuwa fa ba.
Kwantar da hankalinka. Yau a nan wurin duk wanda ya zo za mu kama shi.
Labai, barkan ku dai.
Kai gobe.
Kai, ka ci ni.
Labai. Ango ne.
Kai, daga ina kake?
Yallaɓai, wallahi al'azimu sabon.
Ina wandon ka?
Kaga gidana nan bayan nan, matata ce ta aike ni siyo nama. Wallahi al'azimu cewa ta in ban siyo kaza ba ba zan kwana a gidan ba. Yanzu da kyar ma na samu ƙashin nan. Zan kai mata ko
Okay, wait, wait, wait. Wannan wando din fa. Wannan me?
Wannan ƙarya ne.
Okay, ba wando ba.
Wallahi yallaɓai.
Okay, kai korto ne. I swear to God kai korto ne. Allah kai korto ne.
Wallahi ni ban
Okay, wait, wait, wait.
Irin wannan ƙarya din mun sha jin shi.
Wait, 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 ga na gano ma wani abu. Na gano shi. Okay, wannan kashi din ne me?
Ƙashi ne wanda zan kai wa mata.
Oh, amma tsakani da Allah kai ba Bahaushe ne ba?
Eh, Bahaushe ne.
Okay, ba kaza ne ana kai ma mata in za ka shiga farko ba?
Ban samu kazar ba ne, yallaɓai.
Oh, I swear to God kai korto ne. Allah kai korto ne.
Yallaɓai, ni ban taɓa kwarta.
This one na dan iska.
Okay, in Okay, wannan kana using da shi akan in miji din ya fito sai ka buga mai, sai ka using da matan shi.
Yallaɓai. A yallaɓai, wallahi ba haka ba ne.
Mu je office.
Yallaɓai,
Dala ku kai ku sa shi a mota, dala. Ku sa shi a mota. Kai, kai. Oh, haba Allah. Amma ga tsakani da Allah fa an kun sake shi Allah 100,000 ma, Allah an kun sake shi a 100,000, tsakani da Allah ni sai na bar aiki ɗin nan. Wallahi, haba du Allah. Du Allah, du annabi a kai shi ma ga. Sai ga, ye, yau za mu sha burkutu eh. Allah. Wait, kai. Okay, shage, shage ne. In ka dawo ka bani ₦50 ba. Allah, Allah sai ka bani ₦50. Go come abeg.
Amaryar Maɗagwal, ke dai kin wuce gwal, ki zama duniyar Maɗagwal, rashi ki zai sa ya ji daban. Amaryar Maɗagwal ya shige saka mai wuya, ko da tafe ki sai ya waiwaya. Shirgin duniya yau ya shiga, ya rasa yadda yau za ya yo. Maɗagwal shine Maɗagwal. Amaryar Maɗagwal, amaryar Maɗagwal, amaryar Maɗagwal.
12 har da rabi? Ce angona bai dawo ba har yanzu? Bari in kira wayarsa.
You're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Kai ina ƙarya kike yi. Wallahi ban yadda ba, bari in sake kira, network ne.
MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Amaryar Maɗagwal, ke dai kin wuce gwal.
Ko dai fushi yayi mutumin nan? Ba fushi, yana son ba zai wuce gidan su Bayya ba. Bari in je in ba shi haƙuri. Ya dawo. Abba amarya ita kaɗai cikin gida. Ta kwana ita kaɗai? Ba zai yiwu ba. Bari in je in nemo shi. In ya ji zan iya. In ya ji zan iya. Ina son mijina fiye da komai.
Amaryar Maɗagwal.
Haba ranki dai, ina zuwa kuma da daren nan haka?
Wallahi kaga mai gida ne tun ɗazu da ya fita daga zai je ya siyo min kaza, amma har yanzu ba shi ba labarin shi, ni kuma ba zan iya haƙuri ba sai na je na nemo shi.
Wallahi haka nan dai nan na ta tattare shi har ina ce mai ma zan ɗan raka shi, amma ya ƙi yadda. To amma dare ya yaji ya ki ɗan koma daga ciki saboda kin san dare.
In koma kake cewa? Saboda me zan koma?
Kaga, ni zuwa zan yi in je in nemo saboda ni na san ciwon sa aure na kuma na san muhimmancin sa aure na, ko baka gane ba? Dan haka ni ka matsa ka bani wuri, yana da abokai a nan layin.
Cewa akwai shi tsohon ƙaura ne, ba abin da zai same shi dan ya fita cikin dare. Kawai ki koma, ba zai jima ba zai dawo kuma.
Kaga, dakata, dakata. Gidan abokansa zani na bayan layin nan, zan je in duba shi. Idan ka ga dama ka zo ka raka ni, idan kuma baka ga dama ba ka kama hanya ka zaman ka. Kaga dai ni mace ce kuma ka san waye babana, ka san dalilin da yasa ya kawo ka gadi gidan nan ko?
A'a Hajiya, ai dole ne. Amma Hajiya yake san layin.
Ka buɗe min na ce.
Akwai karnuka ne kuma kin ga karen gidan ministan nan ma ba a jima da kawo shi daga Turai ba. Ya saba cin nama, ɗanyen nama.
Ka tsaya kana dragging da ni kenan ko?
Ya karnukan nan.
Za ka zo ka raka nan ko kuwa?
Allah bai ango ango ne ni ango. Na ja inside. Wallahi wallahi ango ne sharri. Wannan ɗan inyamurin ne wallahi mun sharri, wallahi ango ne.
Kai, Fata.
Amma Hajiya, kin tabbatar dai ba kare a gidan ko?
Babu kare nake jin.
Walfule walfule. A dakata, na ga gidan akwai tsatsa. Bari in kwankwasa saboda kin san ke kiran hutu ne Hajiya. Salamu alaikum. Fito. Kamar na jawo shin kare fa.
Kai taurin naka ashe duk na banza ne, duk ƙaurancin naka na wofi ne?
Salamu alaikum. Kai. Ona.
Wai mijina na zo nema, yanayin da ya fita ne hankali na bai kwanta ba, daga ya je ya siyo kaza yanzu ƙarfe nawa na dare ban gan shi ba. Shi yasa na biyo hanya ko ya zo nan wurin kun ba shi makwanci.
Hankalinki bai kwanta ba? Shin wallahi ko da a ce ya taho gidan ga bani bashi makwanci dan ya ci min zarafi yau.
Ina wancan bakin?
Dan wallah inda ma shi kun ka isko wallahi da ko sauraron ku bai da yanzu ya rufe kowa. Dan da hushi ma wallahi ya kwana yau.
Shi bai ya ɗin?
Eh, shi huwa.
Oh. Ka ce shi yasa ban gan ku ko rako ango ɗakin shi ba.
Wani ango. Angon da ya ce ya san Allah, ya san annabi, ya san komi. To mi za muna mu yi mai ya yi mana korar kare ya wulaƙanta mu. Shi har da bugu fa.
Shi angon nawa?
Aha. Wallahi yau inda ke ga haukar da ya mana wallahi cewa zaki ma kila ko ya laɓe ya sha wiwi.
Dama haushin shi
Shin da ba ma baki gane ba ke duba to bai.
Ban ɗaki kuma?
Aha.
To ba inda ban duba ba, cikin silin ne kawai ban duba ba. Ka san yadda nake jin angon nan a cikin raina kuwa?
Shi wanga wane na?
Mai gadi ne.
To kai yanzu ka gane. Ku tai kai ta kula da ita.
Yawwa, kana ji baba, in yana ciki da Allah a yi mar magana ya fito saboda kan kwanan nan akwai wasu karnuka. Ban so mu koma ta wurin nan dan an yi artabu za a iya samun matsala.
Kai dai Allah ya da karewa mu. To in ba kana samna ga ka riƙe da gatari kaka cewa kare kaka tsoro.
A ka gane ba tsoro ba ne, mun saba dilin da zakuna irin damusa hakan nan, karnuka ai tausaya musu muke, ka gane.
Ko dai wiwi faɗi min gaskiya. Da ganin ka da ɗan maro kai anya kai baka shan tuton kadangare ko.
Kai wa an gaya ma.
Kina ji? Da swahe ni ina nan tahe in taho da ni da shi babba ya zan lallaɓai. Sai mu tai ofishin 'yan sanda a ba da rahoto. A ba da bayani, su suna iya shiga su hita a biɗo muku shi. Amma wallahi duk mun ka bi abin da ya muna wallahi ko hanyar da ya sake bi ba mu bi. Amar su kake ji komi ki hankuri haba ko ne ba daren farko ɗaya an goga kwana ɗakin amarya ba ai. Akwai gobe. Kuma insha Allah duk inda kike sai an biɗo shi, amma da ke ta yake sake duba to bai. Eh, kina iya gani ne ciki, kina iya shiga ya mahi kwana ba a sani ba.
To mu tafi.
Wahalalle ta hito ku tai.
Za mu jira goben Hajiya.
To ya zan yi? Ya na iya mu tafi.
Amaryar Maɗagwal.
Ku tai an ka ce
Mu tafi.
Wace gwal ki zama duniyar Maɗagwal, rashi ki zai sa ya ji daban. Amaryar Maɗagwal.
Ke kiwon wahala.
Ya shige.
Wai tunda nake tashin mutane a aiki ba a kawo wani salboy sai yanzu baba.
Kai, to ai kai naka wasa ne ai. Ni Dauda na gani akan layi kawai yana mun mazurai, na samu adda na cire mai agara. Kai, kawai suka wani kawo wani police station. Ai na sha alwashin duk police ɗin da na kama kai.
Wai mutum biyar na je titi yan kifi nan layin yan kifi in sare ma kafafuwa shine aka kawo wannan. Eh, kai ku don uwar ku ba ku iya gaida sarki ba ne eh?
Ina wuni sarki?
Lafiya, ya aka yi ne? Don uwar ku me kai aka kawo kuna?
Kai ku za mu yi yani ana muku magana, sarki yana muku magana, ba ku yi magana ba ne yani.
Wallahi yalla bai ka ganni nan ni wani na raba kansa da wuyansa ya sama. Allah.
Kai ƙarya ne, kwarto ne, ina ji a kanta ana cewa kwarto.
Ya gaya maka sharra aka min.
Ba ni sharri.
Kwarto.
Wallahi yalla bai ni ban taɓa kwartanci.
Ila ma gidan mu ma fa ya tsallaka ma fa nake tunanin wannan gayen ma fa.
Wallahi.
Ayya kuwa kai.
Yalla.
Kai.
Kai, shit, sorry madam. Ina gani ban san cewa ke yar gidan General Muhammad Kwelel ba ne. Amma da Allah ki haƙuri, in Allah ya yarda za a san da za a yi. Eh, Sajan Salisu. Sajan.
Yes sir.
Jiya suwa suka fita big duty ne?
Sajan Obinna ne.
Okay, Sajan Obinna ne. Sun dawo da wani ne?
Yes sir, akwai wanda suka kama.
Okay.
Sun kamo shi tun jiya da ya dame mu da surutu sosai, sannan kuma sun kama shi da manyan kaya a jikinsa, sannan da ƙashi, amma ina ganin kwarto ne ranka dai.
Kwarto kuma a'a.
Mijin nawa ne kwarto? Ka san abin da kake yi kuwa? Ka san abin da kake faɗi?
Yalla bai, inda dai wurin shan wiwi a hakan mai da sai in ce shi na. Amma in ɓarawo na a hito da shi. To, na wasu.
Wai suwa wayannan ne?
Abokan mijina ne.
Na jini
Na jini ma.
N.
Sajan, je ka fito min da wanda aka zo shi.
Okay sir.
Kisa yanayin aikin ko ba gaskiya ba ne, abubuwan sai haƙuri. Shi ne wannan?
Shi ne.
Yaya kuma aka yi haka?
Kawai daga zuwa in siyo matata nama suka riƙe ni suka dinga duka.
Ina lillahi. Da Allah ki haƙuri hajiya, kin ga sha'anin aiki ne. Eh, Sergeant, ka mai da shi ciki da Allah a babba shi kayansa.
Okay, mu je.
Mu je zai ba.
Ba yaya haka in koma ciki kuma. Ni na yafa kayan gaskiya a wannan ta ba haka.
A kar ka damu, ina nan ba abin da.
To bai ya shiga ya karɓo mu.
A'a, kwaran kwatsa ban taɓa zuwa police station ba, ba zan shiga ba.
Kaga, ya haƙuri, kwantar da hankalinka, ina nan ba abin da zai faru.
In na ga zan fito.
Za ka fito yanzu yanzu nan ma, ai ina nan.
Kaga ku shiga, ba abin da zai faru.
Kwantar da hankalinka, madam tana
Ba yaya haka in na koma ba matsala.
Kaya za ku ɗauko.
Shahada abokina.
Ku je ka duba kayan da haka.
Zan dai dawo ko.
Za ka dawo yanzu yanzu nan ma.
Amarsu, da Allah wannan ko bai tafasa ba ki zubo shi haka dan Allah. A bakin jiyan da jikina yake ansa. Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani. Hakuri da asara Allah kare mu ya Allah. Kai, ai ni na game na gani a bayan kantan nan. Kafin ku zo, kai. Kawai ki san gumurzun da ne bane a cikin sel. Barayi ne aka kawo su sun fi 600. Aka ce 'yan sanda suka kasa dukansu, aka ce tunda an gani ina da auki in shiga in yi damba da su. Na shiga in taki wannan in nauki wannan, duk su suka sakan min da hannaye da nan ƙafafuwa na duk ciwo suke.
Ka ji ƙaryar banza. Kai yanzu ko kunya baka ji baka rasa wanda zaka yi wa ƙarya sai ni? Wanda kana gani na ka saka kuka har kai ne zaka ce ka yi wani faɗa da barayi?
Wayo Allah na shiga uku na lalace.
Ba abin da ka iya sai rakin tsiya.
Ba za ki gane ba ne. Wani ne da na ɗan dakar na dakar. Na dake shi na dake shi na ga bai ji ba. Kawai sai na sa makai.
Ni fa sai in daina wannan gashi tun da ba dole daga taimako? Haba.
Wayo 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 wayo. Nan gurin fa inda na yau wani gwana ne kike.
Mishi gwara ko kuma shi ya maka gwara ba?
Wayo!
A'a. Aminu alaikum salam. Ka ji ga baki nan suna sallama. Bari in je. Ka ƙarasa gashin.
Har baki sun fara zuwa?
Eh, ƙarasa gashin gashi.
Je ki ganin ko zuwa. Bandi na gasa ƙafa.
Gasa.
Saboda tsabar tsalle ya naushi. Ƙafa ta dinta. Wayo!
Maraba maraba.
Amarsu amarsu. A'a, amarsu amarsu kun gani.
Sannan ku da zuwa. Ku yi haƙuri ban samu na zo na buɗe muku ƙofa da wuri ba.
Mu za mu tsaya jiran ki ne. A gidan naki ba bakon mu. Direct za mu shigo.
Gaskiya.
Yanzu ba gashi mun shigo ba.
Haka ne.
A amarya kin ci kai sosai sosai. A sosai kuwa. Gaskiya kin yi dumurmur a rinki abin zamzam wallahi.
Iskancin ne ya tashi kenan. Ni za a latsa.
Allah. Wai da ban biya nan gidan su Talatu ne an kawo akwati na muka ce bara mu leƙo tunda ba nisa.
Haka za a ƙare bin gidajen mutane ana gano laifi.
Da da wa muke yi? Ba da ke muke yi ba. Kin kun ji fa. Wai yanzu ta shigo daga ciki. Eh. Kowa.
To ai ni duk tsabar sharrin ku duk wanda ya sani ya san bana zuwa gurin biki. Ballantana ma fati ni ba za a kama ni a nan ba.
Angon yana nan.
Me ruwanki kuma da mijina? Me ya shafe ki da mijina?
Tana tsoron ne kan yi wuf da shi.
Ai ko gwara ƙwace cikin gida ko tunda kuma a gaban ki za a yi.
Ƙwace? Ani mijina nawa ne ni kaɗai, babu wadda ta isa ta masa ƙwace. Ko da asiri ma kika zo mijina ba zai saurare ki ba.
Kin san dai ko da goma ta lalace tafi biyar albarka. Lokacin jahiliya ne ake kwatan saurayi da asiri ko kuma abin da kake so da asiri. Amma a yanzu iya ruwa fidda kai. In kin iya ruwanki sai ki bar da kanki, in kin iya soyayya ki kwaci abin da kike so hankalin ki kwance, ko ba haka ko?
Na ji. Duk da haka dai ni ina son mijina haka.
Ke kwantar da hankalinki. Ni mijinki ma gaba ɗaya bai tsarin irin mazajen da nake so zan aura ba. Ki kwantar da hankali.
A haka za a ƙare da dogon buri. So takwas muna da tarihi ana kawo kayan lefanki ana fasa saboda ba a sanya miki leshi dan 15,000 biyar kike cewa kin fasa. A haka za a mutu a dogon buri kwaɗayayya kawai.
Kai ni duk na dakata. Kar fa a fara abu wasa wasa.
Ki ƙyale ni, ki ƙyale ni da ita ne.
Wallahi ai da ma an saba an daɗe ba a yi ba.
Dakata, wai ni shi ina ne gidan da
Ina kake wai?
Gani nan zuwa, gani nan. Gani nan. Mugun ji, mugun gani. Allah ka kare ni sharrin mutum da na aljan. Amarya gani nan fa ki banni in gama hucewa to.
Yanzu nan zaki gan shi ya fito.
Gara dai yanzu. Ciki.
A'a ba na son shi shigi wai.
To me ma za mu ke da kika damu ke da kike so ki gani a wurin angon ne? Mun ango muka zo ko kuma
An ga ango na dan sangirin sai.
Kai abin daɗi yake yi.
Dawowa kuka sake yi? Am kin ga da Allah in kin gama ni ina ciki.
Ayo to ina za ka kuma? Ka zo ka zauna.
Wai kun ga angon zamani da sassafe kawai sarau kawai amarya ta shigo ita kallon su.
Eh, ai dole amarya ta riƙe ni a gida ba dan komai ba saboda kuma masu zuwa cin cincin. Kar ku zo ku ta gayyara mu. Dole in yi gadin cincin a kicin. Allah, a kurin ku zo ku cinye wa mutum yar garar da aka aiko mata ita.
Tun da sassafe kuwa.
Kin ji sabon salo ne ina taɓa jin an ce wai ango ya zauna wani wai gadin cincin saboda rashin.
Ka gani idan ya aure kawaye na.
Ke da Allah ki wa'annan in an gama abin da za a yi a siyage.
Ki ga mu da yake mijina ba marowaci ba ne in yayi aure sai kawaye na sun yi kwana 3 kafin su koma.
Ko kwana 3 kika ce ni sai an yi sati guda ana gidan nan ana sha'ani har da ke daga ciki.
Okay.
Na ce ba ku ja da yawa ba, ai ni sai an yi shekara ana shi.
Haka ne. Za ku gigita ma rayuwa kenan, 'yar garar da aka kawo mai ku ƙarar da ita.
Ba su da hankali, ai mahaukata ne.
Au, duk abin da kai mana jiya bai ishe ka ba?
A'a, to mene muku bayan alheri? A kar dai ku mai da alheri ya zama sharri. A ce kun zo daga kawo amarya kun kashe mata aure. Yawwa.
Me muku?
A'a, ba fa wani abu da na yi musu amarya banda alheri. Alheri ba na gaya miki ba na musu sallama mai kauri.
Gaskiya.
Tabbas mun ga alkhairi.
Kun sa ango na fa yana da kunya. Kar ku sa shi ya ringa.
Ah, ai mu shaida ne. Mu shaida ne.
Aminu alaikum. Ah, yaya, sannu da zuwa.
Ya na ga kanka kamar an yi hatsarin tirelar kilifa ne.
Wannan wani irin wulakanci ne, yana ne fa. Ko ka manta?
Haka ne, haka ne.
Ina
Ya garin? Ina su baba?
Lafiya lau suke.
To madalla.
A'a. Ko kuma kwaɗayi ma har da sassafe, ila ma ko kuka tashe su daga
A'a, dakata.
Neman hanya. Sun zo su kwaye banza.
Kai din ma dan maganar namu da muke sai ka sa baki, me na tsoma mana baki a ciki?
Na sani Aure jiya kun kawo ta, yanzu ƙarfe nawa kun sake dawowa.
Muna missing ɗan ƙawar.
An kawo gara da yawa, da Allah ka ba a hankali. Ya san halin su.
Ai a ankara nake.
Daga shigowa sai yayyarce mana baya kake yi? Mu ba mu da gida a tsaye mu ci taliya, mu ci taliya.
Ke kuma kin san fa cewa muna da exam da safen nan. Amma har yanzu ba ki zo ba. Mun tafi ina ta jiran ki. Ya kamata ki san this exam is very important. In ki san daddy ya san ba ki exam ɗin nan ba. Kin san abin da zai faru.
La.
Wai yau fa kuke exam ɗin nan, kin manta ko?
Wallahi na shafa'a.
Kar ki ja amarya, ki je makarantar nan zai fi amfani saboda kar ki ja min baba yi min wal makalafatu. Kai, me haka? Kin ga abin da nake gani ba?
Me kake gani?
Wata walwalwal ake mun ne.
A ina?
A to shikenan. Wannan da bi ta zo.
Ni dai bari in tashi, ni ina ga hijabi na kawai zan sa. Ba ta kwalliya zan yi ba, sai a tashi a tafi.
La, korana take yi.
Da Allah ya za ta tafi jarabawa. Ina da wannan taliyar ma ko daura ta basi ba. Kuma ku tashi da Allah ku tafi.
Wannan a ka neman hanya.
Da dama ai ba kwana zani ba. Tafiya kan ai dole.
Dama ai ba gidanmu ba ne. Tafiya ko dole ne. Kai dakata. Wai kai gurinka muka zo ko kuma kai ma wurinka muka zo, gurinta muka zo?
Eh kuma gaskiya na faɗa mana ba ku da aiki. Kullum ba haka kuke zuwa gida ku dame mu ba.
To tunda bata sauko ba sai ka je ka kira mana.
Ni za ki na rashin kunya ko? Ki san halina wallahi sai miki dukan tsaya yanzu yanzu nan.
Dakata, ba sai ka kore mu ba. Da kafan mu muka zo, don haka da kafan mu za mu fita.
Amin, Allah ma albarka.
Yawa sai ka dinga haƙuri fa.
Amma to ai.
To, mu je. Zo mu tafi, zo mu tafi. Ku zo mu
Ta fito a tashi mu.
To, a wannan da bi ta zo kina mun fari a gaban matata? To, kai. Ni fa bari ma in tashi in shiga ciki in dan baje a gadon nan saboda gaskiya na da ku a station ɗin nan. Billahi lazi sai na je na kwanta na wuni zan ina bacci yau, ko farka ba zan ba. Ya na ji ana buga ni. A, ke lafiya? Me haka? Ba yanzu nan kuka fita ba ne?
Haba. Kai me yasa baka ganewa?
In gane me?
Ni fa da wani abubuwan da ake yi. Kawai ni kana burge ni.
To.
Zauna mana mu magana.
Wace magana? Ki rufa min asiri. Yar mai kaki nake aure, kar ki zo ki jaza min abin da za a zo a sa kan bindiga a harbe ni. Dan girman Allah tashi ki fita.
Ka zauna mana.
In zauna in yi me?
Ce ka zauna.
Kamar ya a ila.
Tsaya mana.
In tsaya a ina?
Ka tsaya ka gane mana.
Idan ban miki wani In tsaya a ina ke?
Na faɗa maka ka tsaya mana.
Wallahi al'azimu hannu na zarci ne a hannu.
Na faɗa maka son ka nake yi, ka tsaya mana.
Kamar ya so na.
Ka tsaya na
In ban miki ihun kwartuwa ba shege nake.
Ni ce kwartuwa?
Eh wallahi.
Ni kake kira da kwartuwa?
Lahin In ban miki one blood 37 plaster ba Allah ya tsina.
Ka tsaya kawai. To ka yi mana.
Kana yi zan faɗa nan gurin ce kai ka kira ni. Kawai ka dakata, ni son ka nake yi.
Kamar ya kai me ka da Allah kin ga.
Na faɗa maka son ka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amaryar Maɗagwal.
Kamar yadda muka sani, yau babbar rana ce wacce za a gabatar da bikin shagalin babbar yarinya 'yar kwalisa. Wannan ba wata face Biba.
Biba yana nan tafe. Yahaya Hamza School of Health Science and Technology ta shirya wajen ba da ingantaccen ilimi ta fannoni daban-daban, kamar su Community Health Extension Workers, Environmental Health Technicians, Health Information Management, Pharmacy Technicians, Medical Laboratory Technicians, Dental Surgery Technicians, Medical X-ray Technicians da ma sauransu. Za ku iya samun mu a Mando Kaduna, Neko Junction bayan Hajj Camp, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka: 08030819005. Sai mun ji ku.